Mata, za ku je ku nemo mana 'yan uwanku mata gida-gida domin su yi jam'iyyar NNPP, musamman wannan jam'iyya tamu sabuwa ce. Don haka a shiga lungu da saƙo da 'yan ƙauyukan da muke da su a wannan local government tamu, a nuna musu alamun jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, domin ranar zaɓe idan mace ta zo za ta dangwala ƙuri'a, ba za ta sha wahala ba. Da fatan mata kun ji wannan kwamiti da aka baku. Mata, da fatan kun ji wannan kwamiti da aka baku. Ku shiga gida ku wayarwa da mata kai lungu da sako da 'yan ƙauyukanmu su gane alamar wannan sabuwar jam'iyya tamu ta NNPP mai kayan marmari. Muna gode muku sosai. Akwai kwamitoci da yawa waɗanda aka yi su youth affairs nan da na zaɓe da contact. Amfanin yin wannan kwamiti din shine daga ran da aka rantsar da wannan kwamitoci shine a tafi a jiya aiki. Duk kwamitin da mutum ya tsinci kanshi ya tashi ya aiki tukuru domin jam'iyyar nan ta kai ga nasara. Kuma alhamdulillahi, jam'iyyar nan ta dama mai nasara ce, illa dai kawai duba da yanayin takarar da shi jagoran jam'iyyar NNPP, Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi na shugaban ƙasa, ya sa so a tashi a tabbatar da cewar an kawo ƙuri'a mai ƙarfi, an kawo ƙuri'a mai rinjaye na gaske domin ya samu damar zama shugaban ƙasar Najeriya. Jihar Kano ne ake so a fitar da mafi yawa waɗanda za su taimaka mai wajen samun damar ɗarewa kujerar Najeriya da izinin. Muna kira da dukkanin kwamitocin da aka yi nan da kwana 2 su nemi 'yan uwansu abokan aiki, tabbatar da cewar sun tattauna kuma sun fara yin aiki kafin kuma ranar da za mu neme su su cewar a ina suka tsaya, a ina za a ɗora da yadda Allah. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna gode wa dukkanin al'umma da suka zo wannan wuri, musamman iyayen dawa da suka zo wannan wuri, da kuma iyayenmu mata da sauran 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da suka zo wannan wuri. Muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa a yi aiki lafiya a gama lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya sa a yi aiki tukuru, duba da irin dama 'yan Kwankwasiya mutane ne masu yin aiki kan jiki kan ƙarfi, aiki tukuru ba dare ba rana don ganin cewar jam'iyyarmu ta NNPP Kwankwasiya ta kai ga nasara. Muna gode wa 'yan social media ɗinmu da suke ta ƙoƙarin yaɗa manufofi na wannan tamu. Don haka muna gode muku sosai. Don haka a ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewar duk inda za a yaɗa tafiyar NNPP, musamman ta ƙaramar hukumar local government ɗin Ungogo, kun yi ƙoƙari, kun yi abubuwan da ya dace, domin in za a sa ku a lissafin 'yan social media kamar yanzu yadda ake kwatanta ku, kamar in an buɗe social media za ga 'yan Ungogo da Minjibir kusan su ne suka fi posting ɗin 'yan takarkarinsu a social media. Don haka muna gode muku kuma muna ƙarfafa muku gwiwa a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewar an ƙara tallata wannan jam'iyya tamu, saboda wannan talla da kuke yi a social media ba wai iya jihar Kano ba, ba iya Najeriya ba, duk faɗin duniya ana talla da kuke yi. Don haka muna ƙarfafa muku gwiwa a yi aiki tukuru, a yi duk mai yiwuwa wajen an yi promoting ɗin wannan jam'iyya tamu domin ta kai ga nasara da gagarumin rinjaye insha Allah. Ina gode wa sauran shugabanni muka zo wannan wuri muka aiwatar da wannan aiki, ina gode musu su ma sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya nake.